Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Har da Haidar TV. Fatan kuna lafiya cikin dukkan aminci. Wannan shine tutorial kashi na biyu a cikin class ɗinmu da muke yi a group ɗinmu na WhatsApp na yadda mutum zai 3D business logo. A tutorial ɗin da ya wuce, ko in ce a class ɗinmu da ya wuce, mun yi magana ne akan yadda mutum zai ɗauko ɗaya daga cikin application uku wanda za mu yi amfani da su wurin gabatar da shi wannan business logo. Ma'ana application wanda ake ɗauko background. Mun yi bayani yadda mutum zai ɗauko shi da kuma yadda zai sabke background ya tattara ya aje kamin mu je ga shi class na gaba. In ba ku manta ba, wannan application ɗin mai suna Image Search Man, wannan kenan, shine muka yi bayanin yadda mutum zai ɗauko shi da kuma yadda mutum zai amfani da shi a class ɗinmu da ya gabata kenan. Insha Allah yanzu za mu wuce ga zuwa abu na gaba, yadda za mu ɗauko sauran application ɗin guda biyu wanda za mu yi amfani da su da izinin Allah. Kar ku manta, idan zuwan ku ne na farko a wannan channel namu, ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna all new, wanda hakan zai ba ku dama kuma zai taimaka duk sanda muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku kai tsaye. Class ɗin kai tsaye. Yanzu application guda biyu suka rage mana wanda za mu yi amfani da su. Insha Allah yanzu za mu gwada yadda za a ɗauko su insha Allah. Application na biyu wanda za mu ɗauko shi ne, za ka je Play Store naka. Wannan shine Play Store, kuma na san kusan waya kowa akwai shi. Insha Allah in ka shiga ciki, za ka je nan wurin search, sai ka rubuta kamar haka. Fatan kuna kallo kuma kuna hattare da ni. Kuna kallo? Yauwa, fatan kuna hattare da ni kuma kuna kallo. Yauwa, afwan. Yauwa, wannan shine za ka rubuta. In ka rubuta wannan, in ka rubuta sai kai searching misali. Yauwa, application na biyu kenan za mu ɗauko cikin application uku da za mu yi amfani da su. Sai mu taɓa nan wurin search, ma'ana mu searching nashi kenan. Yauwa, gane yana searching, amma ka tabbatar da kana da data a wayanka mai kyau kuma kana network mai ƙarfi. Yauwa, gashi nan ya zo. Kai idan ya zo maka nan wurin zai gwada ma install ne saboda baka da shi, sai ka sauke shi akan wayarka. Ni kuma da yake kuma ina da shi, kun ga ya gwada mani open, kawai in buɗe shi. To amma ba buɗewa zani ba. Yauwa, na yi ne domin mutane su gani kuma su fahimta. Za ka shiga application, za ka shiga Play Store, sai ka rubuta shi kamar haka, sai kai searching, zai zo ma, sai ka sauke shi kan wayarka. Yauwa, bari mu koma cikin wayata mu duba shi, da ni dama ina da shi kan wayata. Kai ma kamar yadda in ka sauke shi zai zama ya sauka kan wayarka kenan. Bari mu duba shi ku gan shi, ku ga yadda yake. Shine application na biyu daga cikin application uku da za mu yi amfani da su domin gabatar da 3D business logo da ma sauran wasu aikace-aikace wanda mutum zai iya yi da duk wannan application ɗin da muke nunawa, wanda cikin sauƙi mutum zai amfani da su. Yauwa, masha Allah, kun gan shi nan ya sauka kan wayata. Kun gan shi nan wurin, shine application na biyu da za mu yi amfani da shi. Mu taɓa shi domin mu buɗe shi mu ga yadda yake. Amma sai kana da network a datan ka ne, dan in ka buɗe shi za su nemi ka sanya Gmail naka ka registration kenan. Idan kai ka gama, gashi nan, in kai ka gama zai buɗe ma haka da sauransu. Yadda ake amfani da shi kuwa shine, idan bayan ka sa Gmail naka ya registration ya yi komai, in ka shiga zai buɗe ma haka. Normal za ka sa password da username, za ka yi komai. To in ka gama wannan ka hita, za ka sake komawa ciki, zai buɗe ma kamar haka. Kana zuwa nan sai ka taɓa wurin wannan plus ɗin, gashi nan. Yauwa, zai buɗe mamu kamar haka da sauransu. Kun ga misali, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Yauwa, gashi nan. To wannan dai shine a taƙaice kenan. Wannan application na biyu kenan cikin application uku da za mu yi amfani da su wurin gabatar da business logo, 3D business logo. Yanzu za mu je ga application na uku wanda za mu yi amfani da shi. Shi ma za mu yi downloading ɗin shi mu aje shi a cikin wayanmu domin da shi ne za mu yi amfani. Sai mu koma wurin Play Store. Za mu ɗauko application na nawa? Na uku. Yauwa. Amma kamin nan, kar ku manta, idan zuwan ka ne na farko a wannan channel namu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙaraurawa, sannan ka danna all. Hakan zai baka dama Duk sanda aka muka aza sabon bidiyo, za a sanar da kai kai tsaye. Insha Allah. To, mu je mu koma class. Insha Allah, kamar yadda na faɗa, za mu ɗauko application na uku. Za mu yi amfani da Play Store kamar yadda muke wurin ɗauko duk wani application da muke bukata mu sauke akan wayan mu. Nan wannan shine a Play Store. Play Store za mu koma cikin sa. In muka koma cikin sa, za mu rubuta kamar haka misali. Yawa, za mu ɗauko application na uku ne, za mu rubuta kamar haka. Kuna kallo? Pixel Lab. Yawa, wannan shine application na uku da za mu ɗauko. Shi ma in muka rubuta shi kamar haka, ga nan, shi ma sai mu taɓa nan wurin search. Mai search haka, ga nan, shi ma sai mu taɓa nan wurin search. Mai search. Yauwa, shi ma bayan ya yi searching, ga nan ya zo. Shi ma in ka zo za ka sauke shi akan wayarka. Ni da yake ina da shi akan wayata, ba sai na ƙara sauke shi ba. In ka zo za ka sauke shi akan wayarka ne. Shine application na uku da za mu yi amfani da shi wurin gabatar da shi 3D business logo. Fatan kuna kallo. Bari mu koma cikin waya mu duba don mu tabbatar da ya sauka ko bai sauka ba, sannan kuma buɗe shi mu ga yadda cikinsa yake. Za mu buɗe sa mu ga yadda cikinsa yake. Wannan shine application na uku cikin application guda uku da za mu ɗauka, ko in ce za mu yi amfani da su, kuma shine ya fi kowane application amfani. Yauwa, gashi nan wurin, mun gan shi ya sauka kan waya kenan. Sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, zai buɗe mana kamar haka. Wannan application ɗin duniya ce ta graphic, don ina mai tabbatar maku kashi 99 cikin 100 na mutane da ke harkar graphic a duniya suna amfani da wannan application ɗin mai suna Pixel Lab. Amma ba lallai shi kaɗai ba ne, a'a, yana dai da matukar amfani ga mutanen da suke harka ta graphic, ko ma wani irin graphic ne. Wannan application mai suna Pixel Lab yana da amfani sosan gaske haka. Insha Allah, wannan su ne application guda uku da muka yi alkawalin za mu gwada da za a ɗauko su, wadda su ne za mu yi amfani da su. Na farko shine wannan kenan, Image Search. Image Search Man shine application na farko da za mu yi amfani da shi, ko in ce muka ɗauko. Application na biyu kuwa shine wannan, gashi nan za mu nuno wannan kenan. To, yana ina kuma ya shige? To, insha Allah, gashi nan dai muna duba sa. Za mu gwada application na biyu kenan. Ma'ana mun gwada na farko wanda dole kowa sai ya ɗauko shi ya aje cikin wayarsa, insha Allah, wanda da su ne za mu yi amfani wurin gabatar da shi wannan tutorial na 3D business logo. Wannan shine application na biyu wannan mutum zai je ya ɗauko, kuma mun gwada yadda ake ɗauko sa. Sai application na uku shine wannan, mun gwada yadda mutum zai je ya ɗauko sa, insha Allah. Wannan su ne kamar class ɗinmu na yau. Saboda haka kowa sai je ya ɗauko wannan application ɗin guda uku ya ajiye a cikin wayarsa. Class ɗinmu na gaba, insha Allah, zai zama yadda za mu yi 3D, ma'ana yadda za mu yi amfani da wannan application ɗin wurin gabatar da 3D business logo. In na ce 3D business logo, kowa ya san me nake nufi. Za mu kawo ire-iren su, misalan su a cikin wannan bidiyo a nan gaba. Insha Allah, bidiyon mu na gaba zai zama yadda za mu yi business logo ɗin ne kawai, tun daga application ɗin guda uku mun sauke akan wayan mu haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kowa sai ya ƙoƙari ya ɗauko ya downloading ɗinsu ya ajiye su kan wayar shi kamun radda za mu yi class ɗin. Insha Allah, nan ba daɗewa ba za mu yi class ɗin yadda za mu yi shi wannan 3D business logo ɗin, wanda da mun shiga kawai za mu shiga cikin application ne kai tsaye mu yi amfani da su, tunda already mun riga mun san yadda muke ɗauko su da kuma yadda muke amfani da su haka. Ku daure ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar liking, sannan ku yi sharing domin wasu masu amfana. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.